Ɗan gwangwan mai gaskiya. Akwai wasu 'yan gwangwan masu kasuwanci su biyu, na farko mai gaskiya ne da amana, amma na biyun ba shi da amana ga kuma son rai da ha'inci. Wata rana, wannan ɗan gwangwan ɗin mara gaskiya ya shige ta wata unguwa, sai ya ga wata yarinya wacce da ganinta ka ga 'yar talakawa tana wasa a gefen hanya. Sai ta ga abin wasan yara a wajen wannan ɗan kasuwar nan mara amana, sai ta ruga gida da gudu, ta je wajen kakarta ta ce da ita, "Kaka, don Allah a siya min abin wasan can a wurin mutumin nan na waje mai sai da kayan wasan yara." Sai kakar yarinyar nan ta ce, "Kin san ba ni da kuɗi, amma ki yi haƙuri." Sai yarinyar ta ce, "Don Allah kaka, guda ɗaya kawai fa za ki siya min, don Allah kaka." Sai kakar yarinyar ta ce, "Bari na duba." Sai ta ɗauko wata tasa ta ga wacce ta gada wajen mahaifiyarta, ta fito wajensa don ta bashi ya bawa 'yar jikar tata abin wasa. Sai wannan ɗan gwangwan ɗin ya duba wannan tasa, sai ya fahimta cewa lallai abu ne mai daraja, amma saboda ha'inci sai ya ce, "Gaskiya dai wannan tasa ta tsufa da yawa, sannan kuma ba a yayinta, amma ba a yayinta ma yanzu. Kawai ku nemo kuɗi hajiya, karɓi kayanki." Bayan komawarsu gida sai ga ɗaya ɗan gwangwan ɗin mai gaskiya ya zo shigewa yana tallata hajarsa. Sai yarinyar nan ta tattago kakarsu ta ƙara ɗauko wannan tasa suka kawo masa ko zai iya ba wa jikarta abin wasa. Bayan ya gama duba tasar sai ya ce, "Hajiya, ai darajar wannan tasa ta fi jari na gaba ɗayansa. Ungo wannan, sai dai kasuwa, karɓi kayanki." Sai wannan dattijuwar ta yi farin ciki, ta miƙa masa ta ce da shi, "Na sani, karɓi ka bar jikata ta ɗebi kayan wasa iya son ranta, ka kuma ka je ka ƙara jari saboda gaskiyarka da riƙon amana." Nan da nan sai ɗan gwangwan ɗin nan ya fara murna, yana farin ciki kamar ya tashi sama don murna. Da yammaci sai ga wannan ɗan gwangwan ɗin mara gaskiya ya dawo da wani mokaɗaɗɗen abun wasa, ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan dattijuwar nan. Bayan ta fito ya ce da ita, "Hajiya, ganin yadda ɗiyarki ta damu ne ya sanya ni jin tausayinta, ga wannan, kawo tasar nan, a gaba sai ku tanadi kuɗi." Sai dattijuwar nan ta ce, "Ai aikin gama ya riga ya gama, ai bayan tafiyar ka wani ɗan gwangwan ɗin da ya fi ka sa'a ya zo ya juye mana gaba ɗaya kayansa ya karɓi tasar nan." Shikenan sai wani jikon dattijuwar nan ta koma gida tare da jikarta. Shi kuma ɗan gwangwan ɗin nan mara gaskiya ya tafi yana cizon yatsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a Gaskiyar Alƙalami.